Jari bola, kafin mu fara bikin yaƙi da cin hanci da rashawa da muka yi a wannan satin da ya gabata, ainihin ƙungiyoyin masu harkar jari bola sun kawo ƙorafi nan hukumar akan cewa kamfanonin Chinese sun zo suna ƙwace musu aikinsu, sana'arsu. Saboda a ƙa'ida yayin da abin yake, yara suna bi duk inda ake an jefar da kwalaye ko robobi na ruwa, suna ɗaukan su, wanda ake cewa za a tafi da shi a yi recycling, wato shine a sake sarrafa shi, a mai da shi wani abu, a kuma dawo da shi cikin kasuwa, kamar dama haka ake yi. To in sun je sun tsuntsunto irin wannan tsofaffin kwalayen wanda aka farke aka yar, ko kuma robobi na ruwa da aka sha aka yar, ana ɗaɗɗauko su. To idan sun je sun ɗauko wa'annan yaran da suka tsuntsunto irin wayannan kayayyakin, su kuma wa'annan wato kamfanoni namu na Kano, wanda mutanenmu ne na jiha, su kuma za su siya daga hannunsu. Retailers ne su. In suka siya daga hannunsu, su kuma za su sayarwa da manya-manyan kamfanoni masu murza su, su sarrafa su, su mai da shi wani abu. To masu wannan murzawa su mai da shi wani abu, manyan kamfanonin su ne wanda kamfanonin Chinese ne. Chinese ne suke da su. Kuma a ƙa'ida a yadda tsarin yake, duk wani kamfani na Chinese da aka ba shi dama ya shigo ya harkar business, an ba su ne don su yi wancan aikin na murzawa da sarrafawa, wato daga can manufacturing stage a can sama. Amma daga ƙasa-ƙasa, a yadda tsarin yake, mutanen jiha, mutanen gari na jiha namu, Hausawan garin Kano, su ne suke da damar su karɓi wannan tsince-tsincen da yara suke yi na irin jari bola, su kuma su harhaɗa shi, su loda shi a cikin mota, su matsa shi, sannan su kai wa ainihin su wa'annan kamfanoni na Chinese. Saboda haka su kuma 'yan China ɗin nan, a bisa yadda su ainihin ƙorafin suka kawo mana shine, 'yan Chinese ɗin nan sun bayan wannan aiki nasu da suke na murzawa da sarrafawa da manyan mashina a kamfanoninsu, to sun kun fara saukowa ƙasa, kuma suna zuwa har hannun yaran ma suna siyan wayannan kayayyakin. To me haka? Kaga wannan ba tsari ba ne, because ba akan wannan aka ba su ma ainihin permission, dama da shigo cikin Najeriya su yi kasuwanci ba. Akan wannan aka ba su ba. An ba su dama da su zo su yi kasuwanci akan manufacturing, wato sarrafawa daga can sama. Amma a ƙasa ƙasa, ainihin 'yan gari, 'yan jiha su ne aka bawa wannan, shine retailing din, picking da kuma retailing, wato tsuntsuntowa da kuma ainihin tattarawa na mutanen Kano ne, 'yan jihar Kano, ba na 'yan Chinese wanda suke ba 'yan ƙasa ba ne ba. Ka fahimta? Saboda haka wannan rashin adalci ne a ce kai ɗan China an baka dama ka shigo Najeriya, ka zo kai aiki business, ka zo kai kasuwancinka, amma na manufacturing, wato na sarrafawa daga can sama, ba kuma ka sauko ƙasa ka rinka bin su ma yaran da suke bi bola suna tsince-tsince, kai ka rinka siya daga hannunsu ba. Kaga in aka bar su, to za su danne wa mutanen mu aikin su, sana'ar su. Sannan kuma za su sake ta wani ɓangaren za su sake tauyewa jiha samun ainihin revenue, kuɗin shigowa. Saboda haka mu ba za mu yarda da wannan ba. A zo a danne wa mutanenmu aikin sana'arsu da suke yi, ba za mu yarda da wannan ba.
Su suke korafi daga ciki, 'yan China ne ko 'yan gida?
A'a, mutanenmu na gida, masu kamfanonin da suke siyan wannan kayayyaki daga hannun yara da suke tsuntsuntowa akan bola. Za su saya, su kuma in suka harhaɗa shi suka tara shi, za su sayarwa da kamfanonin da suke sarrafawa. Su kuma kamfanonin da suke sarrafawa na 'yan China ne. Akwai kamfanin kamar da suka gaya mana, akwai ɗaya a Ogun, wanda gaba ɗaya ma a cikin arewa ma suka ce mu ba ma kamfanin ko guda ɗaya, sai can Ogun aka je.